Hare-haren da Rasha ta kai akan manyan birane na Ukraine guda biyu, birnin Kyiv da birnin Kharkiv, sun ɗauki hankali matuƙa. Hare-hare ne da suka shammaci duniya. Kasancewar hare-haren sun zo a daidai lokacin da ake tattaunawar sulhu tsakanin Rasha da Ukraine a birnin Abu Dhabi na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Wannan zama zama ne da aka ɗauki lokaci ana tattaunawa kan za a yi shi don shawo kan matsalar yaƙin Ukraine. To an gabatar da zama na farko a jiya Juma'a. Duk da yake an tashi daga zaman ba tare da an cimma wata cikakkiyar matsaya ba. To kuma yau ce ranar Asabar, rana ta biyu, inda za a ƙalailace zaman wanda ake sa ran wataƙila ko a sami kyakkyawan sakamako. Sai dai ana cikin wannan jiran tsammani ne kwatsam sai ga Rasha ta yi lugudan wuta akan birane har guda biyu manya-manya na Ukraine. Birni na farko shine babban birnin ƙasar, birnin Ukraine, inda harin na Rasha ya ɓanna mai yawan gaske, ya haifar da mummunar gobara. Birni na biyu shine birnin Kharkiv, nan ɗin ma ya yi babbar asara ga Ukraine. Duka a jimillance har-haren sun janyo wa Ukraine asarar aƙalla mutum ɗaya wanda aka ce ya mutu, sai kuma kimanin mutum 30 waɗanda aka ce sun jikkata. Duniya ta fara tambaye-tambaye akan me yasa Rasha ta aikata haka a irin wannan lokacin. Ta ya za a yi ana cikin tattaunawa, ko dai Rasha ba ta so yaƙin ya zo ƙarshe ne? To hakikanin gaskiya wannan ba bakon abu ne tsakanin Rasha da Ukraine, kai gaba ɗaya ma a yaƙuƙuwan duniya galibi ana cikin tattaunawa irin waɗannan abubuwan sukan iya faruwa. Wannan kuma tattaunawa ce da zaka ko mu ce irin wannan harin da kai zai ka iya cewa bai saɓa wa doka ba. Kasancewar a ƙa'ida idan aka ce za a yarjejeniya, in ana so tattaunawa ta gudana ba tare da an samu kai hare-hare ba, akan gina ita wannan tattaunawa akan fara tsagaita wuta tukunna. Misali, za a cimma matsaya cewa za a yi zaman sulhu a lokaci kaza, to amma gabanin nan ana buƙatar tsagaita wuta na kwanaki kaza. To in an cimma yarjejeniya akan wannan, wannan shi ke taimakawa wajen a tattauna cikin aminci. Yayin da wani lokacin akan samu haɗin kai tsakanin ƙasashen da suka yi saɓani, kowa ya amince da tattaunawa a ƙarƙashin inuwar sulhu, yayin da wani lokacin ɗaya ɓangaren, musamman ɓangaren da yake ganin ya isa, shi ke riƙe da akalar yaƙi, yakan ƙi amincewa da a fara yin wani zama, wato a fara yin wani sulhu, a fara dakatar da ko tsagaita wuta gabanin a ce an ainihin wato koyi wancan zama. A irin wannan yanayin zaka samu wannan ƙasar ta hau kujerar naƙi, ta ainihin dage akan cewa ba za a tsagaita wuta ba, in za a tattauna za a tattauna ne a ƙarƙashin wuta. Wannan shine suke kira da tattaunawa a ƙarƙashin idon wuta. Idan za ku iya tunawa, Isra'ila ta sha yin haka tsakaninta da Hamas. Ana cikin tattaunawa kwatsam suka ji an kai wani mummunan hari. To idan haka ne, me hakan yake nufi? Wannan yana nufin abubuwa da dama, amma abin da ya fi bayyana ya kuma fi zama madogara ta dalilin da suka sa ƙasashen da ke yaƙi suke yin irin wannan shine nuna isa da matsin lamba. Abin da nake nufi, a irin wannan lokacin da ake wannan tattaunawa ko a shawo kan wato wannan matsala, a irin wannan yanayi Rasha ta kai waɗannan hare-hare. Hakan yana ba da saƙonni da dama. Saƙo na farko, Rasha tana so ta tabbatarwa da Ukraine da ƙawayenta da 'yan shiga tsakani da duk wani wanda yake sa ido akan wannan wato zaman sulhu wanda yake gudana a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, tana so ta ba da saƙon cewa Rasha ita ce a sama, ba ita ce a ƙasa ba. Wannan shine manufa na farko na wato ana cikin wannan tattaunawa Rasha ta kai hare-hare, wanda hakan yake nuni da ƙarfi da wato yalwar makamai da cikar iko da nuna cewa ba a yi wannan zama ba don mun gaji da yaƙi, za a yi wannan zaman ne don maslaha kawai. A cikin haka akwai barazana da matsin lamba mai girma ga abokan gaba cewa ku yadda da sharuɗa waɗanda suke wato za su dace da muradunmu, ko kuma in za ku kawo sharuɗa, ku kawo sharuɗan da zai yiwu mu karɓa, idan ba haka ba yaƙi zai ci gaba da wakana. Da haka wannan saƙo ne Rasha ta ba wa Ukraine da ma duniya baki ɗaya cewa kar a zaci cewa ta amince za a yi wannan zama na sulhu ko wannan zama na sulhu yana gudana ne saboda ta yi rauni ko ta samu gazawa makamai ko tana neman mafita. Wannan ya fi kusa ga sanya maƙiya, wato abokan gaba na ita Rasha ɗin, su yadda da ko su ƙauracewa sanya sharuɗan da zai yiwu yaƙin ya tsayi, su kuma gaggauta amincewa da abin da zai biya buƙatun ita Rasha ɗin. Amma idan ta yi sakaci, misali ana cikin tattaunawa kawai daga ji an fara tattaunawa, ko da tana da shirin kai wani hari, Rasha sai ta janye ta fasa kai harin saboda ana tattaunawa ba tare da an cimma wata yarjejeniya akan tsagaita wuta gabanin wato ita wannan tattaunawa ba. To hakan na nufin kamar dama a gajiye take, jira take a samu wata 'yar dama Ta a ainihin tattauna sai ta dakatar da yaƙi. To wannan shine dalilin da yasa ya fito a fili Rasha ta kai waɗannan hare-hare masu muni akan Ukraine a irin wannan lokacin. Ba shakka waɗannan hare-hare na Rasha kan Ukraine sun yi tasiri, sun haifar da mummunar ɓanna tare da jefa fargaba a zukatan mazauna biranen. Misali, wani hoto ya bayyana wanda ya nuna yadda waɗannan hare-hare na jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami wanda Rasha ta harba suka haddasa mummunar ɓanna a cikin babban birnin Kiev, wato babban birnin Ukraine, wato birnin Kiev, inda aka ga wasu motoci na ci da wuta. An ga wasu jami'ai na kashe gobara na ta ƙoƙarin kashe gobarar a iya inda kyamara ta ɗauka, tunda da an faɗaɗa kyamarar da an hango wato wasu ɓannonin da dama. Da haka wannan hari ya yi ɓanna mai munin gaske da ta haɗa da ƙona gidaje da lalata ababen hawa tare da sauran asarori waɗanda ɓannar ta haifar. Kamar yadda ɓannar ta da Rasha ta yi wa Ukraine ta haifar da mummunar fargaba, kamar yadda mazauna yankunan suka ba da labarin yadda suka ji ƙarar fashewar abubuwa, wanda hakan ya hana su bacci tsawon wannan dare. Duka sun haska cewa hare-haren na Rasha sun ba da ƙarfi ne akan kayayyakin more rayuwa na Ukraine, wanda sun haɗa da cibiyar wutar lantarki ta ƙasar. Yayin da aka gaggauta garzaya da mutanen da aka raunata asibiti domin wato yi musu magani. Wani abin da ya shafi hare-hare kenan. Amma game da waccan tattaunawa da take gudana a birnin Abu Dhabi, muna ganin cewa inda ake tattaunawar ba a cikin Ukraine ba ne, balle harin ya dakatar da tattaunawa ɗin. Ana tattauna ne a wata ƙasa a haɗaɗɗiyar daular Larabawa a birnin Abu Dhabi, yayin da Rasha ta kai hari akan babban birnin Ukraine Kiev da birnin Kharkiv. Abin tambaya anan shine, yaya tattaunawar ta ci gaba da gudana? Domin har-haren ba za su dakatar da tattaunawa ba, sai dai idan wato masu tattaunawa ne suka janye. Tun dai taƙaice muku, wannan tattaunawa ta ci gaba da wakana inda aka kammala wannan zama, amma kuma wakilan da suka wato halarci jagoranci wannan zama, waɗanda sun haɗa da Amurkawa da al'ummar Rasha da na Ukraine, duka wakilai ne na ƙasashen guda uku, wakilan Rasha da wakilan Amurka da wakilan Ukraine, duka sun wato ja bakinsu sun yi shiru, ba su faɗi wata cikakkiyar sanarwa ko ba su ba da wani cikakken rahoto game da sakamakon zaman ko abin da aka cimma a buɗe ba, sai wasu 'yan bayanai da suka fito takaitattu kamar haka. A bayanan da shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya fitar, ya samu wasu bayanai, duk da yake shi ma ɗin ya ba da abin ba tare da ya fayyace komai ba. Abin da ya fayar da hankali shine cewa tattaunawar ta shafi hanyoyin da suka dace a bi domin kawo ƙarshen wannan yaƙi, tare da tabbatar da duniya cewa Ukraine ƙirjinta a buɗe yake domin karɓar waɗannan hanyoyi. Wannan ya nuna cewa wato akwai wasu sharuɗa da aka tattauna a kai, kuma Ukraine ta fara maraba da su waɗannan sharuɗa. Sai dai bayanin mai magana da yawun haɗaɗɗiyar daular Larabawa, maganganunsa sun nuna cewa waɗannan sharuɗa da aka tattauna a kai ba wasu sharuɗa ne daga wajen Rasha ba, a'a, an tattauna ne akan wato abin da Donald Trump ya kawo na shirye-shiryen zaman lafiya makamancin wanda ya kawo a Gaza, ma'ana irin waɗanda aka yi magana akan su a baya. Ta iya yiwuwa an shigo da wasu batutuwan, an ainihin wato cire wasu batutuwan. Da haka ya tabbatar da cewa an mayar da hankali ne kan abubuwa na tsarin zaman lafiya wanda Amurka ta bijiro da su. Kamar yadda kuke gani, shi ma wannan magana ce a dunkule, bai faɗi komai a fayyace ba. Sai dai a ƙarshe ya rufe maganarsa da cewa wannan shiga tsakanin da aka yi tsakanin Rasha da Ukraine ya fara haifar da ɗa mai ido, ya fara ba da ingantaccen sakamako, wanda duka in ka tattara hakan zai baka sakamakon cewa akwai yiwuwar wato wannan zama zai haifar da ɗa mai ido. Duk da cewa shi wannan hari da Rasha ta kai bayan an kammala ko a ranar da za a yi zama na ƙarshe zai iya ba da damuwa cewa ta iya yiwuwa harin ya ƙara dagula abin. Misali, bayan an yi wannan zama an cimma matsaya kan za a ƙara zama nan gaba, ina zato sati 1 ko 2 ne za a sake zaman. To harin zai iya haifar da damuwa ya hargitsa shi wannan zama. A hakikanin gaskiya babu wata damuwa da zai haifar, domin har yanzu Rasha bata kai wani hari wanda za a alakanta shi da wannan zama ba. Yana cikin jerin gwanon hare-hare wanda yake ci gaba da wakana tsakanin Rasha da Ukraine. Sai dai ya danganta da irin martanin da ita Ukraine ɗin za ta yi. Idan ta bi wasu hanyoyi wajen yin martanin ta hanya makamancin wacce Rasha ta bi, wataƙila hakan zai kai ga wato abin ya zo da sauƙi. Amma idan misali Ukraine ta bi ta wata hanya ta yaudara ko ta kai wasu hare-hare a wasu cibiyoyi, misali gurin da zai bayar ga kashe wasu manyan jagorori na Rasha, wasu manyan jami'ai, kamar da ta fara yin haka a baya.
To wannan yana iya dagula shi wannan zama, yana iya haifar da babbar damuwa, ƙarshe kaga an watse ko ma kaga zaman ya gagara bai kasance ba. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Duka dai muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, ya kawo ƙarshen waɗannan fitintunu. Kar mu manta cewa dai fitintunun da duniya ke ciki a yanzu ta fuskar tsaro da tattalin arziki suna da ƙaƙƙarfar alaƙa da waɗannan yaƙuƙuwa da ke faruwa a duniya. Tsadar rayuwa da kake fama da ita tana da ƙaƙƙarfar alaƙa da waɗannan yaƙuƙuwa, domin waɗannan dai ƙasashe, Rasha da Ukraine, suna cikin manyan ƙasashen noma. Rashin zaman lafiya suna nufin taɓa tattalin arzikin duniya. Sannan ƙasashen duniya da ke fitar da manyan maƙudan kuɗaɗe wajen tallafa musu su ne kan gaba wajen kasuwancin duniya, su ne Amurka da ƙawayenta, yayin da Rasha da take jagorantar yaƙin ita ma cibiya ce ta tattalin arzikin duniya. Da haka yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu ba abu ne da za a yi fatan ɗorewarsa ba. Dama sauran yaƙuƙuwa na duniya da ake fama da su a yanzu, abin da ake ta fata shine ya fi kyau mu mai da hankali addu'a Allah ya kawo aminci da zaman lafiya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.